أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. A ci gaba da karatunmu na littafin Muwatta ta Imam Malik, muna cikin Kitabul Buyu, littafin da ke magana a cikin kasuwanci ko kasuwanci kala-kala. Za mu tashi babu ma ja a fi sarfi, babin da ya zo yake magana akan aswarf, shine canji. Shine babu ma ja a fi sarfi, babin da ya zo yake magana akan canji. Abin da ake nufi da aswarf wato shine kamar canjin zinari da azurfa. Canjin zinari da azurfa, ka ba da zinari a baka azurfa, shine aswarf. Ko idan kuma kuɗi ne yanzu, misali ka ba da naira a baka dala, ko ka ba da naira a baka pound, ko a baka euro, ko dai riyal, ko dai sauran kuɗaɗe. To wannan shine abin da ake kira da aswarf, wato canji. Haka malamai suka kakkasa shi. Alaihi salam. Na kwana babi na gaba da zamu shiga za ku ga shine babul muraqala. Shi kuma wato muraqala, abin da ake nufi da al-muraqala wato shine cinikin. Shi kuma muraqala, kuma ku rubuta a gaba saboda alaƙar su. Muraqala wato canjin musanyar zinari da zinari amma bisa nauyi, shine muraqala. A canja zinari da zinari ta hanyar nauyi. Ina da tsohon zinari, ina da sabon zinari, sai a sashi a sikeli, nauyinsu idan ya zo ɗaya, to shi ake kiransa muraqala. Sannan akwai a almubadala, wanda bai kashi a nan ba, amma shi ma ɗan uwansa ne mubadala. Shi kuma abin da ake nufi da mubadala shine canjin zinari da zinari, ko kuma canjin azurfa da azurfa, amma ta hanyar ƙirga, ta hanyar adadi kenan, ta hanyar adadi. An gane ku? Canjin zinari da zinari ta hanyar adadi, ko kuma canjin azurfa da azurfa ta hanyar adadi shine mubadala. Muraqala kuma canjin zinari da zinari ta hanyar nauyi, ko kuma canjin azurfa da azurfa ta hanyar nauyi. Amma aswarfu canjin zinari da azurfa ta hanyar da ake yi. Yanzu za mu tashi babu ma ja'a fi sarfi, babin da ke magana akan canji, wato canjin zinari da azurfa. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن مالك بن عوس بن الحدثان النصري أنه التمس صرفا ب100 دينار، cewa ya nemi canjin da dinari guda 100. Ƙala ce fada'ani Talha bin Ubaidillah, sai Talha ɗan Ubaidillah ya kiraye ni. Fatarawadna, muka yi tattauna irin ta kasuwanci, hatta tsarafa minni, har sai da ya karɓi canji na, wa kada zab, ya bani dinari, yuqallibu fi yadihi, yana jujjuyawa da hannunsa. Sun maƙal, sai ce hatta ya atini khadini min al-ghaba, ba zan baka ba har sai stoki fa na zo min daga gaba bayan Madina. Wa Umar bin Khattab yasma, alalin Umar ɗan Khattab yana ji. Fa qala Umar, sai Umar ya ce wallahi la tufariqu hatta ta'khuza minhu. Yace wallahi la tufariquhu, wallahi ba za ka rabu da shi ba hatta ta'khudhu minhu, har sai ka karɓa daga wajensa. Summa qala, sai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azabu bil waraq riban, dinari da azurfa riba tana shiga, illa ha'an wa ha'an, sai idan an yi hannu da hannu. Wal burru bil birr riban, Alkama da alkama riba tana shiga, illa ha'an wa'an, sai dai ungo da ungo ko karɓi da ungo. Wattamru bitamri riban, dabino da dabino riba ce, illa ha'an wa'an, sai dai idan an yi ungo da ungo. Wa sha'iru bi sha'ir riban, haka shi ma sha'ir da sha'ir riba ce, illa ha'an wa'an, sai dai ungo da ungo. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Malik bin Aus bin al-Hadasan an-Nasri, Malik bin Aus bin al-Hadasan an-Nasri annahu iltama sarfan bi 100 dinar. So ya nemi canji da dinari guda 100, shine iltamasa sarfan bi 100 dinar, ya nemi canji da dinari guda 100. An gane ko? Wato yana da dinari guda 100 ne, sai nemi canji akan a zo a canza mai shi da azurfa. Qala, ce fa da'ani Talha bin Ubaidillah, sai Talha dan Ubaidillah ya kiraye ni. Fatarawadna, sai muka dinga tattauna irin ta kasuwanci, nawa zaka siyan mun, nawa dinari guda ɗari da ni, a nawa azurfa nawa zaka bani, zan baka azurfa 1000, a azurfa 2000 zaka ban, a haka shine fatarawadna. Muka dinga tattauna irin tattauna ta kasuwanci, yarjejeniya. Hatta tsarafa minni, har sai da ya karɓi canji na, shine hatta tsarafa minni, wato har sai da wato ya yadda zai canja min. Wa akaza zabu, sai ya karɓi zinarin, yuqallibuha fi yadi, yana ma jujjuya shi da hannunsa, irin yana ganin sa. Sun maƙala, sai ce hatta ya atiyani khadini min al-ghaba, har sai stoki fa na ya zo min daga gaba. Wato ni yanzu kuɗi na baya nan kenan, yana hannun stoki fa na, shi kuma stoki fa yana gaba bayan Madina. Wa Umar bin Khattab yasma, Umar dan Khattab yana ji. Umar dan Khattab aikin hizba yake da, inda ya ji ba daidai ba zai yi hani da munkari kenan. Shine yasma. Fa qala Umar, sai Umar ya ce wallahi la tufariqu hatta ta'khudhu minhu, wallahi kan ba za ka rabu da shi ba, wallahi ba za ka rabu da shi ba sai ka karɓa daga gare shi, kan ka sake gaji ko ina sai ka karɓa daga gare shi. Sun maƙala, sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nasi kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azabu bil waraqi riban, zinari da azurfa riba ce, illa ha'an wa'an, sai dai ungo da ungo. Wal burru bil burri riban, illa ha'an wa'an, nan zinari wato alkama da alkama riba ce, illa ha'an wa'an, sai dai ungo da ungo. Wat tamru bit tamri riban, dabino da dabino riba ne, illa ha'an wa ha'an, sai dai ungo da ungo. Wash sha'iru bis sha'ir riban, alkamar sha'ir da ƴan uwata alkamar sha'ir riba ce, illa ha'an wa'an, sai ungo da ungo. Qala Malik, Imam Malik ya ce idan sarafa ar-rajulu darahima bi dinari, idan mutum ya nemi canjin azurfa da dinari, sun waje da fiya dirhaman za'iban, sai ya samu dirhami a ciki wanda yake na jabu, fa haraja raddahu, sai so ya mayar da wannan zinar azurfa ta jabu, in taqala sarfa dinar, to canjin wannan dinaran shine za a warware kasuwancinsa. Waradda ilai a mayan mai, waradda ilaihi wariqahu, sai a mayan mai da wannan azurfar tasa, wa akhadha ilaihi dinarahu, sai ya karɓi dinaransa. Qala Malik, Imam Malik ya ce idza istarafa ar-rajul darahima bidinanir, wato idan istarafa ar-rajul darahima bidinanir, idan mutum ya karɓi canjin dirhami ya dinari, kuma waje da fiha dirhaman da'ifan, a cikin dirhamin sai samu wani dirhami na jabu, fara da raddahu, sai so ya mai da shi, in taqada sarfa dinar, to za a warware wannan cinikin zinaran azurfan dinaran ne, waradda ilaihi wariqahu, sai a mayan mai da wannan azurfan tasa, wa akaza ilaihi dinaran, sai ya karɓi dinaransa. Kun gane abin da ake nufi? Alal misali, ni ne ina da dinari guda 10, ina da dinari guda nawa? Guda 10. Malam Halifa yana da azurfa guda 100. Ƙa'ida kowane zinari guda ɗaya kamar zai daidai da azurfa guda 10 ne. Kun gane? Sai na bashi dinari guda 10, sai ban azurfa guda 100. An ji? To a cikin azurfa guda ɗaya Sai na sami akwai azurfa guda ɗaya wacce take ta jabu. To shin za a warware cinikin baki ɗaya? A'a. Wannan azurfa da take ta jabu guda ɗaya, to sai na ɗauki azurfofin nan guda 10, an gane? Sai na bashi, shi kuma sai ɗauki dinari guda ɗaya sai ya bani, an gane? Kun ga kenan wancan wayannan na azurfa guda 10 da shi aka ɓata cinikin, an gane? Kun gane? To shine abin da ake nufi. Shine idan sarafa rajulu bi dirahim bi dinanir, dan mutum ya nemi canjin dirhami ya dinari, sun waje da fiya dirhaman za'ifan, sai aka samu dirhami dan jabu, fa arada radda, sai so ya mai da shi, in taqala sarfa dinar, to za a warware wannan canjin na dinari ne, wa radda ilaihi warqahu, sai mai da wannan azurfan, wa kaza ilaihi dinarahu, sai ya karɓi dinarinsa. Wa tafsir ma kuriya min dalik, tafsirin abin da aka karanta na wannan, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ayyuka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce adabu bil waraq riban, dinari da azurfa riba ce, illa ha'an wa ha'an, sai dai ungo da ungo. Wa qala Umar bin Khattab, Umar dan Khattab ya ce wa in istanzaraka ila ayyal jabaitahu fala tunzirhu, idan ya nemi izinin ka ma ya shiga gida, to kakka bashi izinin nan. Idan ya ce ka jira shi shiga gida, kakka bashi, kakka jira din. Wa huwa idan radda alaihi dirhaman min sarfin ba'da ay yufariquhu, wa huwa, domin cewa shi idan radda alaihi dirhaman min sarfin, idan ya mayan mai da dirhamin nan na canji, ba da ay yufariquhu, bayan ya rabu da shi, kana bi manzilati daini, to wannan kamar misalin bashi ne, aw shay'il mutaakhir, ko wani abu na jinkiri. Fadhalika kuriha zalika wa taqada sarf, dan haka ne aka karanta wannan, sannan aka warware wannan canjin. An gani? Shine wa huwa, domin cewa shi idan radda alaihi dirhaman, idan ya maimai da dirhaman, wato wancan misalin ya dawo kenan, lokacin da na samu dina, na samu dirhami guda ɗaya na jabu, to wa huwa idan radda alaihi dirhaman, an gane? Idan ya mayan mai da dirhamin nan min surfin na canjin nan, ba da ayyu fariqau, bayan ya rabu da shi, to kana bi manzilati dain, to wannan ya zama kamar wannan ne, kamar bashi ne, aw shay'il muta'akkar, ko kuma wani abu wanda yake na jinkiri. Dole sai dai ga ka gani a baka wannan abin, kakka yadda ya tafi ya ce ko daga baya zai kama, shine abin da ake nufi. Dole kawai a bata cinikin, shine abin da wajen yake nufi. An gane? Shine wa huwa idan radda alaihi dirhaman min sarfin ba da ayyu fariqu kana bi manzilati dan, idan ya rabu da shi, idan ya rabu da shi, wato idan ya maimaye dirhamin ba da ayyu fariqu, bayan ya rabu da shi, bai ba shi dirhamin ba a yanzu, sai bayan ya rabu da shi, to kana bi manzilati dayn, to wannan kamar bashi ne, aw shay'il mutaakhir, ko kuma abu da yake mai wanda aka yi jinkiri. Fa zalika kuriha zalika, na haka ne aka kyamaci wannan wanta kalasar, aka bata wannan cinikin. Ba za ka taɓa barin sa, ka taɓa barin sa ya ce sai ya je gida zai ɗauko ma wani mai kyau kowa ne. A'a, a ɓata na wannan cinikin, a ɓata na wannan dinarin, in ya je ya samu sai a shi kuma wannan sabo kenan, ka ba da dinari guda ɗaya ya baka azurfa guda ɗaya. Kun gane abin da ke nufi? Wato kakka yadda ya ce ma ashe ɗaya ne jabu, to bari na je na ɗauko ma mai kyan. A'a, a ɓata cinikin guda ɗayan, a ɓata cinikin zinari ɗayan da dirhami guda 10. Idan ya je gida ya ɗauko, sai a zo a ƙulla sabon ciniki, saboda me? Gudun riba. Ya ce wa inna ma arada Umar bin Khattab Allah yuba'u dhabu wal warqi wat ta'ami kulli ajilan bi ajilan, sai dai kadai Umar ɗan Khattab ya so kada a sai da zinaye da azurfa ko abinci baki ɗayansa ajilan, wanda yake wato halarce, wa ajilan, da kuma wanda yake da jinkiri. An gane? Ajil bi ainun shine mai wato mai gaggawa, ajilan kuma a gaggauta. Shi sa a wajen istikara ake cewa ne ajilihi wa ajili, wato idan ka san abin nan da nake roƙa ajilihi a yanzu matsala ce gare ni, wa ajilihi ko nan gaba matsala ce gare ni, to ka juyan min da shi, ko kuma in alkhairi ne gare ni ka bani shi. Haka ne? Yawwa. To kun ga shi sa ake yin istikara kenan, domin Galiban wani abin zaka gan shi a lokacin da kake ganin sa kamar alkhairi ne gare ka, amma kuma akwai gaba. Allah ne san gaba, ko mutum bai san gaba ba. Isa kun ga wayo na mutum akan zaɓi baya ga mutum, yana ga wake nan, yana ga hannun Allah. Domin kai la Allah zaka san abin da ke yanzu, amma ka san abin da ke gaba baka san gaba ba. Gaba zai iya canzawa, ko ne nan ya canza shi, ko waye ko waye, amma shi Allah ya san me, ya san yanzu, ya san gaba. Isa to sha'anin aure ko zaɓin aure ka toka gina hannun waye, yana hannun Allah kenan. Kun ga akwai rashin wannan mutum a ce zai yi aure bai istikara ba. Dole yana buƙatar me? Yana buƙatar istikara, dole ne, saboda ajilihi wa ajilihi, nan gaba da nan kusa. La'alla yanzu ne abin yake da matsala, amma nan gaba ba shi da matsala. La'alla gaba gaba ne da matsala, yanzu ne ba shi da matsala. So da yawa kan wani abin za a gan shi a lokacin da kake kallon sa akwai matsala, za a samu matsala, amma kuma aka shiga gidan sai kiga ba wannan matsalar. Wani lokacin kuma a nan za ka ga an yi auren soyayya, an yi auren soyayya kamar su cinye juna, amma kuma aka shiga gida sai a samu matsala. Da kun ga Allah shine san yanzu kuma shine san gobe. Don ka ɗauki gaba ɗaya lamarin ka ɗauka ka cokan ka bayi shi kenan. Ma ka ga wani zai addu'a sai ka ji na Allah ya bani wance, ko ta addu'a ta ce Allah ya bani wani, ba Allah ya zaɓan abin da ya fi alkhairi ba, ko kuma shi ne ya fi alkhairi Allah ka zaɓan shi, a kawai Allah ya bani wani ko kuma Allah ya bani wace. Kun ga wannan kuskure ne kenan, ko na ce ma ganganci. Saboda wani da yake gani yanzu ko wani da nake wancan da nake gani yanzu ba lalle ne in ta shiga gida ka take ba. To shine ajilan wa ajilan. Kun ga ajil bila aini shine mai gaggawa da gaggawa, ajil kuma mai da jinkiri. Ga larabci dan Allah, ajilihi wa ajilihi, wannan duk kalma ce guda ɗaya kawai harafi ne bambanta, amma kuma kowanne ta darasa shattanu bai nasara wasariya, wancan nesa wannan kusa. Fa innahu la yanbaghi an yakunu fi shay'in min dhalika ta'khirin wala nadhira. To baya dacewa a samu wani jinkiri, ta'khir da nadra dukkanin su jinkiri. Wa in kana min sunfin wahidan aw kana mukhtalifa asnafahu, idan ya kasance sunfi ɗaya ne ko kuma ma sunfinsa ya sha bamban, baya halitta a sami jinkiri. Kun gane wannan? Babul muraqala, babin da ke magana akan al-muraqala. Na ce muku abin da ake da al-muraqala shine musayar zinare da dan uwansa zinare, amma ta hanyar nauyi. Musanyar zinare da dan uwansa zinare ta hanyar nauyi, ko kuma musanyar azurfa da dan uwansa azurfa ta hanyar nauyi. Daga zarar aka ce musanyar zinare da azurfa, ya zinare da azurfa ya zama me? Ya zama me? Musanyar zinare da azurfa ya zama me? Eh, ya zama aswarf, zinare da azurfa. Amma idan aka ce zinare da zinare ta hanyar nauyi shine me? Murabala. Azurfa da azurfa ta hanyar nauyi shine me? Murabala. Amma azurfa da azurfa ta hanyar nauyi shine mubadala. Zinare da zinare ta hanyar nauyi shine mubadala. قال حدثني يحيى عن مالك عن يزيد بن عبد الله بن قسيط الليثي أنه رأى سعيد بن المسيب.
Ba ta hanyar wannan kace mana ba adadi ko?
Ta hanyar adadi ko ta hanyar adadi mubadala. قال حدثني يحيى عن مالك عن يزيد بن عبد الله بن قسيط الليثي أنه رأى سعيد بن المسيب، cewa ya ga Sa'id dan Musayyib yuratil az-zahab biz-zabi, yana auna zinari da zinari ta hanyar nauyi kenan. Fa yufrigu dhahabahu fi kaffatil mizan, sai zuba zinaransa fi kaffatil mizan, a hannun mizani. Mizani ba haka yake ba, misali ga hannu ɗaya ko ga hannu biyu, agogon yana tsakiya wanda yake nuna cewa awan. To zai fa yufrigu dhahabahu, zai zuba kamar ki sai tsohon dinarinsa fi kaffatil mizan, hannun mizani. Wa yufrigu sahibuhu alladhi yura'il, shi ma ma'abocinsa ko abokinsa wanda za su yi canjin, za su yi muratsala din, sai ya zuba mai a ɗaya a za fi kaffatil mizanin ukhra, a ɗaya mizanin daban. Kun ga wancan ya zuba a nan, wannan ya zuba a nan ko. Fa idza tadala lisanil mizan, idan harshen mizanin ya daidai, kunamar mizanin ta daidai, a kaza wa ba wannan sai baya, wannan sai ya karɓa, shi kenan. Shine wa haddathani Yahya an Malik an Yazid bin Abdullah bin Qusayt al-Laythi annahu ra'a Sa'id bin al-Musayyab, to ya ga Sa'id dan Musayyib yuraqil adh-dhab bidh-dhab, yana musanya dinari da dinari ta hanyar kai, yana auna dinari da dinari ta hanyar nauyi.
Fa yufrigu dhahabahu fi kaffati al-mizan, sai ya zuba dinarinsa a hannun sikeli. Wa yufrigu sahibu alladhi yuratiluhu dhahabahu fi kaffati al-mizan al-ukhra, shi ma abokinsa sai ya zuba wato zinaran a hannun sikeli ɗaya hannun sikeli. Fa idza tajala lisan al-mizan, idan har wato harshen mizanin ya ne akaza wa ba, wannan sai ya karɓa, wannan kuma sai ya bayar kenan. An gane? Qala Malik, Imam Malik ya ce, al'amru indana, al'amari a wajenmu, fi bai'i dhahabu bi-dhahabi, dangane da cinikin zinari da zinari, wal warqi bil warqi, da cinikin azurfa da azurfa, muraqalatan, ta hanyar muraqala, ta hanyar auna nauyi, annahu la ba'atha bi dhalik, to ku sani babu laifi a bisa haka, ay ya'khudha ahada ashara dinaran bi asharati dananir yadan biyadan, babu laifi mutum ya karɓi dinare 10 da dinare 11 hannu da hannu, idan kana waznu zabain sawa'an ainan bi ainan, idan har nauyinsu zinarin guda biyu daidai daidai ne, kuɗi da kuɗi. Wa in tafadala al-adadi wa dirahim aidan, ko da adadin ya sami fifiko da dirhamin kuma, fi zalika, a wannan, bi manzilatin dinanir, a matsayin wannan dinarorin. Qala Malik, al'amru indana, al'amari a wajen, fi bai'i dhahabi bil dhahabi, dangane da cinikin dinari da dinari, wal warqi bil warqi, da cinikin azurfa da azurfa, muraqalatin, ta hanyar nauyi, annahu la ba'atha bidhalik, to babu laifi a bisa wannan, ay ya'khudha ahada asharati dinaran, a karɓi dinari 11, bi asharati dinanir, da dinari 10, yadan biyadan, hannu da hannu, idan kana waznu dhahabaini sawa'an aynan bi aynan, idan har nauyin su ya zo ɗaya. Misali, na zo da kuɗin zinari, kaddara tsoho ne, kai ma ka zo da kuɗin zinari, kaddara naka sabo ne, sai aka auna su, sai awon yi daidai. Amma kuma idan kika irga za ki ga wannan 10 ne, wannan guda 11 ne. La'alla ko wajen haɗa kuɗin wancan an yi rubutu, wajen rubutun an ciccire nauyinsa ya ɗan ragu, wancan kuma ba a cire rubutun ba, kun gane? To idan ko da a ce wancan 11 ne, wannan guda 10 ne, ya halatta me a karɓa haka in dai nauyin ya yi daidai. An gane? Shine saboda la'alla shi wancan an ɗan kwakwakula wasu abubuwan, za ki gan shi guda 10 ne, amma saboda wannan kwakwale-kwakwalen da aka yi wa kowane ɗaya shine ya rage nauyinsa ya koma nawa? Ya koma 10. Wancan kuma da yake ba a taɓa shi ba, koya ne, ba a kwakula komai a cikinsa ba, sai zamto mai 11. To ko da a ce in dai nauyin ya yi daidai, ko da ƙirgar ba ta daidai ba, to ya halatta a canja. An gane? In dai ka sa wancan a nan skelin, wannan ma an sa shi a skelin, sai nauyin sa ya daidai, ya nuna giram 10 10 ne misali, wancan giram 10, wannan giram 10, ko ya aka zo ƙirga shi wannan 10 ne, wannan 11 ne, ya halatta karɓa. An gane? Shine qala Malik, al'amru indana, al'amari a wajenmu, fi bai'i dhabi bidhabi, dangane da cinikin dinari da dinari, wal warqi bil warqi, da cinikin azurfa da azurfa, muraqalatin, ta hanyar muraqala, annahu la ba'sa bidhalik, babu laifi da wannan. Ay ya ku da ada ashira dinaran, mutum ya karɓi dinari guda 11, bi asharati dinanir, dinari guda 10, yadan biyadan, idan hannu da hannu ne. Idan kana waznu zahbaini sawa'an aynan bi aynan, idan har awan zinaran, nauyin zinaran yayi daidai daidai, kuɗi da kuɗi. Wa in tafadala al-adad wa dirahim aidan, ko da a ce an sami fifiko tsakanin adadin dirhamin aidan fi zalika bi manzilati dinari, a matsayin dinarin, ko da dinarin ko azurfan ne aka samu, ko azurfan ce aka samu ta yi adadi, to shi ma ka zinari, shi ma ka matsayin sai yake da zinari, ko da zinari ne ya adadi, wato adadin zinari da zinari yawa, haka shi ma azurfa. Wato abin nufi shine yadda kika wa azurfa hukunci, yadda kika wa zinari hukunci, haka shi ma azurfa yake mai hukunci kenan. An gane? An iya zuwa gaba.
Kun ga na gaya muku as-sarf, wato shi harkar canji. Imam Malik yana cewa akra lil rajul ay ya'mal bi sarf illa ay yattaqillah. Wato ya ce ina kyamatar mutum ya canji, mutum ya wada cikin canji, ya aikin canji, sai idan yana ne yana jin tsoron Allah. Saboda me? Saboda ita harkar canji, za ki ga mutum da an ce ai yana cikin kasuwar canji, sai ki ji ana mai munna, ana jin daɗi, misali ana jin daɗi cewa yana cikin kasuwar canji. To amma matsalar, idan mutum bai tsaya ya yi taka tsantsan ba da wannan harkar canjin, to kuma sai waɗa cikin me? Sai waɗa cikin matsala. An gane? Sai waɗa cikin matsala. Domin harka ce wadda idan baka ankare ba, riba da waye da waye za su shigo. Saboda mutane za ku samu cewa kawai su kuɗi ne a gabansu. Da an ji mutum ya waɗa cikin wata ganima wadda ake ganin aiki ne gwaggwaɓa, sai ga mutane kawai su ba sa duba cewa wannan harkar da yake ya hatsarinta, ya take, ya wane ne, ya wane ne. Kawai kai ka shige ta shine abin da kake yi. Isa da yawa kaga mutane gashi nan suna ta kuɗi, ana ta kuɗi, ana ta yin kuɗi. A sai kiga mutum kawai shi ma to harkar ne yake so ya wada, wane yana burge shi, ya yake yi, wani harka yake, wata sana'a yake yi, irin ta wannan kamar crypto nan da zaki ga ana yi. Mutane da yawa ga wannan ya siyo mota, wannan sai ga mutane kawai abin yana burge ka. In kika je kika duba kasuwancin, mahaukaciyar riba ce a ciki, ba riba ba, mahaukaciyar riba. Kawai ke kuma wannan abun ba bai shafe ki ba. Daman haram a wajen mutum, a wajen mutanen mu da yawa shine wanda bai zo musu ba, amma da ya zo musu ya zama me? Ya zama halal. To ya kamata a ci mi taka tsantsan, mi taka tsantsan. In dai aka ce kasuwanci da akwai riba, ba karamar bala'i bace ba. Ina faɗa, kasuwanci da akwai riba ba karamar bala'i bace ba. Kai ya burge ki, wani an ce ai harkar canji yake yana samun kuɗi, kai ya burge ki. Ba girin girin ba ta mai, ki jira ƙarshen, jira ƙarshen. Wallahi kun tashi daga gidan, sai an tashi daga gidan da aka siya aka zauna an koma wani. Saboda in dai aka ce riba ce ta cinye dukiyar, to wannan ma Allah yana son ka ne ya jarrabe ka a duniya, ka sha wahala a duniya. In baka ji lahira ba kuma an jibge ka kenan. Ko kuma a ce ana irin kasuwanci irin na irin crypto ɗin nan, ana shiga can, ana shiga can, mutum ba shi da ilimin kasuwanci, bai san ya riba take ba, bai san ya garari yake ba, bai san ya jahala take ba. Ka shiga irin wannan kasuwancin baka tambayi kowa ba, kana zuwa kana shiga. Ana ganin mutum in ka zo kana magana sai wani ya tunanin ko hasada kake mai, ba hasada kake mai, miskini. Mutum ba zai mutu ba sai ya cinye abin da yake mai yake, mutum ba zai mutu ba sai ya cinye arzikinsa kenan. Tausayinka ake ji, tausayinka ake ji. Kakka zamto cewa me kayi guzuri da haramun, wa mat'amu haramun, wa mashrubuhu haramun, wa ghudiya bil haram, ka zamto fa anna yustajaba lak. Abincin da kake ci haramun ne, tufafin da kake sha, tufafin da kake sa haramun ne, komai naka haramun ne, kayi guzuri da haramun. Ta ya Allah zai amsa maka? Kana ganin kamar mutane ana gaya ma gaskiya, kana ganin kamar hasada ce. Mutum kawai so yake ko ta ina da an ce ga wani kasuwanci zaka zuba kuɗi yanzu, zaka zuba 3,000, nan da 24 hours ko 48 hours zaki ɗauki 30,000. Ha kawai ke ya ake kasuwancin, a gaya miki tsarin ya jadawalin yake, kawai ke kin zuba, ke kuɗin kawai ke so, menene ke ciki, ya ake kasuwancin baki sani ba. Ina amfanin wannan? To kuma abubuwan da suke zuwa mutane kenan. Za ki ga yanzu mutane ba abin da yawanci samari suka koma ga kai irin wannan, saboda kamar ita ce hanya da mutum mai zai samu kuɗi, zai yi kuɗi. Ita ce hanya kamar yanzu aka fara, yanzu aka yi kuɗi, mutum kawai zai je ya shiga. Wallahi wannan mutane ba ƙaramin bala'i suke shiga ba, saboda mutane da yawa ba san riba ba. Kuna ji jiya ba, ku a matsayin ku na ɗalibai ma, wai ashe ma wai ba a san ma wai ka ba da wai yan sababbin yan biyar biyar na wannan na 950, an baka 950, an baka 1,000, wai wasu ma da yawa wai ba a sani ba. To idan misali a matsayin misali mutum, idan misali mutum a matsayinsa wasu ma ɗalibi wannan ba san riba ba ne ba.
Yawanci haka ake.
To ai dama
Idan a banki aka baka kuɗin, amma duk wanda zai kawo
a bankin ma inda kusan wanda suke ba wa 'yan kayan nayi ne, su ma kuma akan suke yi. Idan kika ba su 1,000 sai su baki 900, yan biyar biyar. Yan kayi nayi security din ai yawanci suke samu kuɗin. Idan kika samu wanda yake aikin a bankin misali, yawwa, shi wannan ba ruwansa, shi ai shine abin da na faɗa. Shi wannan daman kuɗin ma yi mai yawa, me zai da wannan tarihitan yan ashirin ashirin ɗin, yan dubu dubun masu musu yawa, har ka ake magana ake ta daloli. Idan mutum yana da kuɗi, me zai tsaya ya ajiye wasu dubu dubu a gidansa? Me zai da su? Tarikice ne.
Wanda ka samu dala akwati ɗaya ka ganta wajen akwati ɗaya ce, amma ta kai wajen biliyan 50 tafi. Amma ka zo ka ajiye yan dubu dubu cikin ɗakin nan, yanzu su raba ɗakin nan, mutum yana da kuɗi ya rasa ma me zai da su fa, abin da za a yi da su. To za ku ga abubuwa da yawa. Da haka ina gargaɗan mu cewa idan muka ga ana irin wannan kasuwancin, kai ya burge ki. Kawai a zo a ce miki, kawai mutum ya zo ya ce miki za a sa miki 3,000 za ki samu kaza, bai gaya miki tsarin ba, karanta min yadda ake, shi kanshi bai sanya abin yake ba. Kawai ke kuma ki zo ki zuba kuɗi, kawai ki je ki waɗa, ba ki sanya kasuwanci yake ba, za a yi harkar kasuwanci, ba ki sani ba, ba ki sani ba. Da haka to wallahi haramun ne. Abin da yasa jiya ne magana, yau ne maganar, ku gane riba ba ƙaramin bala'i ba ce ba. Duk abin da ku ga misali manzo Allah sallama ya tsaya yana yaƙi da shi. Idan aka zo ana zuwa aka yi magana, za ku ga ya tashi ya inkari abubuwa da yawa fa za su zo, za ku ga inkarin da yake yi a hankali, za ku ga yana yi. Mutum ya zo ya sata, zai zo a hankali. Wani ya zo ce, ya manzo Allah, zan yi zina. Kowa irin ya taso, irin hankalin sai tashi, hankalin sa manzo Allah bai tashi ba, sai ke ce mai tana da uwa, tana da kanwa, ya zo yana ta irin wannan. Amma idan aka zo maganar riba, Bilal fa zuwa yayi mai, Bilal zuwa yayi mai fa dabino fa mai kyau, mai kyau, me ya zo mai da shi dan ya ci da manzo sallama. Ya ce ina ka samu wannan dabina? Ya ce ai zuwa ne na ba da sa'i ɗaya, sa'i biyu na kaza, ni kuma na karɓi sa'i ɗaya na wannan mai kyan dan na zo na ci da kai. Inda wannan zai ce a alhamdulillah kaza kaza, amma a ainihin riba, ainihin riba. Ya ce ina irin a sai da kawo wannan kalmar irin ya sauri ya fitan mai ma da sha'awar baki da abin. Ai wannan shine riba. Idan ka je ka sai da wannan, ka sai da wannan, saboda bala'i ce, bala'i take jawo al'umma, bala'i take jawo al'umma. To dole mutane tsaya su abin da ya shafi shirka. Kun ga abin da ya shafi shirka da riba, in dai aka zo magana akan waɗannan abubuwan guda biyu, to ba a yin wasa a ciki. Da shirka, in dai aka ce miki wannan abu ne, kika ji cewa akwai shirka, akwai haɗa Allah da wani, to wallahi mutum kan ya sake ya waɗa shi. Babu wani wa'azi mai girma, ba wa'azi mai girma a wannan duniyar baki ɗayanta, babu shi wanda ya kai magana akan shirka. Wannan ki riƙe shi. Duk wani abu da mutum zai je yi, inna Allah ya gafir, inna Allah, me Allah ke cewa ne, la ya yana bai gafir ma duna zalik. In dai ka kai shirka baya gafarta, amma ko me zaka je kai zai gafarta ma. Amma in dai ka ce shirka, hada Allah da wani, Allah ba abin da ya tsina a duniyar nan, rayuwar duniyar nan, kamar ka hada shi da wani, ka nuna wani zai iya yin wani abu wanda ba za ka yi ba. Wannan ko shine gaban misali, mutum ya je wajen boka, abin da yake faruwa a yanzu, mutum ya je wajen boka, kina ganin misali ko kina da damuwa, ko mutum yana neman haihuwa, ko kina da kishiya, ko kina ganin kamar addu'ar da zaki na Allah ya hana wannan abin kamar ya gajiya, sai mutum ya je wajen boka. Kuma da mutum ya fara tunanin nan, to sai kuma Allah ya jarabe shi. Sai Allah duk abin da zaka yi shi ko wallahi ba zai ma ba, sai ka je wajen wannan bokan, sai ka je wajen wannan bokan, sannan kuma abin zai faru. Shikenan mutum shikenan ya gama halaka, ya gama halaka. To sai idan aka zo maganar shirka, aka zo maganar shirka, in da aka ce miki ko ya ne kika fahimci fa wannan abin fa, ko ya kika fahimci akwai ɗan shirka, ko ya ne, ko ya ne, to kake sake ki auka shi. To haka shi ma riba, haka shi ma riba.
Kin ga yanzu waƙoƙin nan da ake sai ta
Wato manzon sallama yana ɗaya daga cikin abin da ke yaƙi da shi, yake yaƙi da shi, an gane, shine riba.
waƙa eh mana waƙa Ta wannan shi mai ke in kina yi kana yi kana yi aka amma wallahi shirka ce.
Wannan waƙa ai gaba ɗaya ba.
To kin gani kuma waƙa mutum ana ɗauka matsayin wasa
To ya kamata a kiyaye wasu za
Mutane da dama ba su gane haka ba sai ka ji.
aka zancen waƙa da yanzu waƙa nan da ake, akwai waƙa da shi mai da ke creating suna yi gaba ɗaya za ka ji mutum ko haka shi waƙan ta yi kai to
Kuma sai da na ji ta gaba ɗaya ba Allah a ciki ba.
Akwai shirkoki masu yawa, irin zaki ji da daɗi, amma kuma shirka to irin wannan.
waƙa, amma in ka tsaya
Ita waƙa ita ke saurare ta aka ba za ki taɓa tunanin akwai wani abu a ciki ba, sai kin yi tunani za ki gane ba Allah ba manzon Allah.
To irin wannan kun ga ba irin wannan ya isa ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Ba ba.
Mutane za ku ga yawanci za ku ga suna ji kuma suna jin daɗin saboda an yi irin wannan. To amma bala'i yake jawowa. To haka shi ma riba yana ɗaya daga cikin abin da manzo sallama baya wasa da shi, baya sakaci da shi, shine abin da ya shafi riba. Da haka in dai kika ji misali kasuwanci kowa ya kan mutum ya je mai duniyar ne, kuɗi ne ba. Abin da ake so mutum ya sa wa kansa a cikin zuciyarsa guda ɗaya ne: wallahi tallahi mutum ba zai mutu ba sai ya cinye abin da ke arzikinsa. Dole sai ya cinye. Shi sa Junaid, wato Junaid wannan waliyin Allah al-Junaid al-Qawariri yake faɗa, ya ce shi fa tun da ya tabbatar da cewa arzikinsa Ba zai taɓa mutuwa ba sai ya ci, shikenan hankalin sai kwanta. Kuma in kika ga yadda Allah yake koro mutum arziki, zaki gane cewa fa wallahi ba yin mutum ba ne. Zaka gane ba yin kanka ba ne. Zaki je ki gama bulagiginki inda ke tunanin a nan zaki samu arzikin, ba a nan ke samu, wata hanyar ce kawai Allah ne kawo. To dan me mutum zai tsaya yana tusa kansa a cikin abubuwa wanda suke wannan? Idan ka tsaya, idan mutum yana ƙoƙari yana jefa kansa, to sai Allah ya dinga kin bashi kuɗin sai ya shiga nan wajen. Shikenan ko mutum ƙofa alaka ta riga ta gama buɗe mai kenan. Kofa alaka ta riga ta gama buɗe mai. Me cikin rayuwar ne? Mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa abubuwa ya rabu da duniyar nan lafiya ƙalau, sumul ƙalau ya tafi. Saboda dole mutum zai mutu. Dole mutum zai mutu. Dole mutum zai mutu. Kowa ya san da wannan. Tun dole wata nan zaka waye gari cewa babu kai. Inda mutum wani yana da mahaifi, wani tana da mahaifiya, in baki da mahaifi kina da kaka, in baki da kaka kina da kawa, kina da ɗan uwa, yau gashi nan yana nan gobe baya nan. Wai tashin hankali, wai tashin hankali. Duk lokacin kusan yanzu in zan dawo sai na ta inda nake biyuwa kawai ta makabartar ɗan dole za ta garin kai da gefe. Sai wuya ka zo wucewa ka gani ba a kawo mutum ba da yamma. Zai wuya ka zo ka ga ba a kawo mutum biyu ba, uku, huɗu haka. Kawai da an kawo abin da nake fara tunawa ta ƙuyoman turja'una fi ilallah. Tuna wani yini, akwai wani yini da zai zo wanda za a komar da ku zuwa ga Allah. Sai ga kamar yanzu da na ga mutum an kashi da yamman nan, wani lokacin da zan zo wucewa yanzu a kashi, wani lokacin kuma an fito daga makabartar wucewa za a yi. Kawai sai na tuna wannan ayar, ka tuna wani yini kamar yau ake faɗa wannan ayar. To yau ko wata kana wucewa, kana wucewa, kana wucewa, kana wucewa, wallahi wata ran kai ma a nan sai an wucar da kai, kai ma sai an kaka, wallahi sai an kaka. Dole ne. Yau kana wucewa ka ga an kai wani, gobe kana wucewa ga an kai wani, billahi allazi la ilaha illa. Tunda har misali ƙasa za ta ɗauki annabin Allah, ɗan gatan Allah wanda duk duniya ba wanda Allah yake so kamar manzon Allah sallama, abin nata har ya kai ta iya ɗaukar manzon sallama a rufe shi, bata fito da shi ba, yana ciki. Sai ka san kai ma wallahi sai ta ɗauke ka. Yana faɗi ma ta kalli Anas take to yanzu zuciyar ku ta nemi ku daɗi, ta nemi ku daɗi a ce kun sa manzon sallama a cikin ƙasa. Ya ce ya zami haka aka hukunta, dole aka zami. To in dai ƙasa ta iya ɗaukar manzon Allah sallama, kai ka san kai ka san kai ma kai sai ta ɗauke ka. Wane ne kai? Yau aka haife ka, amma yau wani yake koma ga Allah. Yau kai shekara 50 kana birthday ɗin shekara 50, yau wani ke birthday ɗin shekara 50 a lahira, sai yau shekara 50 a cikin lahirarsa. Dole sai an yaka. Kamar admission ne wani lokacin, yau kike ƙoƙari mutum yana zuwa yana shiga yana registration yana wayi, shi kuma a yau wani ke wannan registration ɗin na fita, fita yake so yi. To haka ita ma kamar duniyar nan take. Yau kake shigowa, yau wani yake fita, yau kake mutuwa, yau wani shekara 50 da mutuwa. Isa rayuwar duniya rayuwa a babban zaci. Dole mutum ya iya ƙoƙarin sa wajen ya za a yi ga cewa duniyarsa ta yi mai kyau. Ba na manta ina ji ko kwana 2 ya ba ko kwana 3, na zo wucewa ta makabartar, kawai irin ruwa ya tsare mu, muka je irin kamar masallacin cikin makabarta muka zauna. Kawai abin mamaki yake bani, nake ganin ga ni ga kabari a kusa da ni, nake cewa yanzu fa wannan kabarin nisan da take tsakaninmu da shi ta fi nisan tafiyar shekara 500. Ha kusancin da ke tsakaninmu da shi ya fi ƙasa da sakan 1 ko sakan 2. Idan Allah ya ga dama cikin sakan 2 yanzu zan kamo shi, idan kuma Allah bai ga dama ba cikin tafiyar shekara 500 ba zan iya kamo shi ba. Yau ɗin nan da nake kallon kabarin nan kawai zan iya mutuwa. Abin kawai sai ke ban mamaki. Shi ma fa yanzu fa da wata nan fa wucewa yake ta nan wajen fa, wucewa yake ta nan wajen, wata nan ya dawo. Za ka gani 2018, 2014, 2020, 2021, 2000 kaza. Muna zaune ga wani ma an kawo shi. Wannan rayuwar, wannan rayuwar, wannan rayuwar, wannan rayuwar. Dole wata ran mutum zai mutu, kuma in ya mutu baka san me zaka tarar da shi a cikin kabarinka ba. Baka san me zaka tarar a cikin kabarinka ba. Kamar yadda mutum yake tunanin akwai misali wani zai tunanin akwai daren farko na angwancinsa, mace za ta tunanin akwai daren farko na amarcinta, to shi ma fa akwai daren farko na lahiran mutum. Daren nan baka san me zaka haɗu da shi ba. Haka manzo Allah ya siffanta, dole zaka haɗu da wayannan mala'ikun munkarin wa nakir, munkar da nakir, wanda manzo Allah ya siffanta su da as-sauda az-zarqa. Baƙaƙe ne fa amma kuma koraye ne, baƙaƙe ne amma bulu ne. Kin taɓa ganin mutum kore? Kin taɓa ganin mutum kore amma bulu? Wala ko taran mutum sai ya je wannan kabarin, ko kana so ko ba ka so. Wallahi abin yana taya min da hankali in na tuna fa wai wata nan fa dole Dole yadda nake kallon mutum kuru da kuru, haka wata mala'ika zai zo ma kuru da kuru shi kake kallon. Abin zai baka mamaki, mutane masu yawan wa'azin mutuwa lokacin da suke wa'azin mutuwa masu mutu, kana kallon sa a irin kamar TV ko a WhatsApp ko a ina ne, wa'azin mutuwa suke suna gaya ma duniyar, a cikin duniyar lokacin suke, amma lokacin amma kuma yanzu haka wani ya fi shekara 10 da mutuwa, wani ya fi shekara 20 da mutuwa. Wallahi abin ya tayar min da hankali kawai in na tuna wai wata ran ni yanzu ina zaune kawai mala'ikan mutuwa zai zo zai ɗauki raina, za a ɗauki ni za a kai ni cikin kabari. Me za ka haɗe da shi a cikin kabari baka sani ba. Aikin da kake Allah ya karɓa bai karɓa ba baka sani ba. Saboda wani lokacin kana yi din ne amma kana wasu abubuwan da baka sani ba, Allah baya karɓa aikin naka. Yi kake mutane su ne ma kallon mutum ne kai nagari, amma a wajen Allah mutumin banza ne kai, ka sani ba. Wani yana ƙafafa yana ganin cewa ya zo duniya babu shi, amma a wajen Allah wannan ujub din da kake yi kana jin kanka babu kai din ya bata ma aikin ka baki ɗaya. Kana zo zaka ga cewa duk abin da kai aikin banza ba an mansura, wuta zaka shiga, ba kuma wanda ya cece ka, ba wanda ya cece ka. Wallahi rayuwar duniya a babban zaci. Shi sa dole mutum sai ya hada da roƙon Allah abin da muke, Allah ka tausayin mu ka karɓa, Allah ka yi tausayin mu ka karɓa. Dan idan Allah bai yi tausayin mu ya karɓa ba, to mun gama shiga uku, mun gama shiga uku. Saboda fa mu gane ba wannan fa aikin da muke fa ba fa shi ke nuna mana an karɓa fa, ba fa shi ke nuna mana ana karɓa ba. Wani laifin za ka shi dan ƙarami ne, baka hangen sa a matsayin komai, amma sai yana karɓa aikin nan, sai yana karɓa aikin da kake yi baka sani ba. Ka zo shekara mutane suna ganin ka kamar mutumin kirki ne, amma wajen Allah mutumin banza ne kai. A wajen Allah mutumin banza ne kai, ba komai ba ne ba. Wannan rayuwa abin tsoro ce sosai, ban tsoro ce wallahi. Idan mutum, musamman mutum ya tuna da akwai mutuwa, ko kuma wallahi dole za a mutu, dole wata nan kina zaune zaki ji an miki sallama. Kuma in ya zo din bai taɓa cewa wai misali an samu kamar ron nan baba ne, ba wajen ki aka turo shi, wajen wani aka turo shi, baya kuskure, baya kuskure, baya kuskure. Wajen ki ɗin nan ya zo, wajen ki zai zo, kuma wallahi sai ya tafi da ke, sai ya tafi da ke, sai ya tafi da ke.
Mala'ika ne zai sai ya ƙara dawowa ya zo ya ƙara ɗaukar.
Hai.
Ya ƙara ɗauki rayuka.
Allah ya samu gama duniya lafiya. Allah ya ji tausayin mai karɓi ayyukan mu.